Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Sunana Saratu ‘Yan Babaji ne zan gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai bakuwar mata musamman da ta saba shigowa wannan fili, Malama Sayyada. Barkanmu da
Khadija Alhaji Jibrin Zololo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
shigowa. Alaikum assalam. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine illolin wasan ƙanin miji, illolin da wasan ƙanin miji ke haifarwa a cikin al'umma. Sayyada, kin ji maudu'in namu na yau.
Na'am.
Illar wasan ƙanin miji.
Na'am.
Shi wannan wasan ƙanin mijin, me ma ake nufi da wasan ƙanin mijin?
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda aka yi min wannan tambaya, wasan ƙanin miji.
Mm.
To wannan wasan ƙanin miji dai ana yin shi ne tsakanin mata, matar wa da kuma shi ƙanin miji.
Na'am. Eh.
Dan yawancin yadda aka fi samu kenan.
Eh.
Matar wa da kuma ƙanin miji.
Na'am.
To wannan wasa kamar misali za a ce ya ɗauko asali.
Okay.
Yau ya ɗauko asali ne tunda ba a wannan lokacin aka fara ba, don tun lokacin iyaye da kakanni ma akwai aka tashi aka ga ana yi.
Eh. Eh. An tashi an ga ana yi. Eh.
Kuma ba wai gidan wane ba ne ko gidan wance ko gidan su wane ko kuma a'a ƙabilar wane, a'a. Misali dai a dai ƙabilun mu dai na Hausawa ake samun irin wannan.
Mm. Eh.
Amma kuma akwai ƙabilu ma da zaki ga suna irin wannan.
Okay.
Dan ni kaina lokacin da na yi aure, lokacin inda aka fara kai ni gidan iyamurai ne, to su ma na ga suna ɗaukan irin waɗannan ɗabi'un na matar ƙanin miji.
Okay. Mm, wasan ƙanin miji.
To na zauna da su iyamurai ne amma 'yan Bendel ne.
Okay.
Eh, to su ma kin ga suna irin wannan wasan ƙanin miji.
Mm, mm.
Zaki ga idan kamar misali mata ko tana wanki, idan ƙanin mijinta ya zo zaki ga suna irin wasanni, har ma ki ga wani lokaci mata bishi tana ɗuma mishi dundu, tana dukan shi, tana suna dai wasa.
To fa.
To duk da dai su ƙabilu ne kuma ma ba ma musulmai ba ne.
Mm. Eh.
To amma kuma yawanci zaki ga su kansu ma al'ummar musulmai, musamman ma ɓangaren mu na Hausawa, an fi samun irin wannan.
Na'am. Eh.
Eh, wa'ancan ƙabilu dai su ma na ga suna yi, kuma da yake suna da yawa, ina zaune a cikin su, ni kaɗai ce musulma a lokacin, ni kaɗai ce bahaushiya.
Eh. Eh.
To na ga su ma suna irin wa'annan al'adun wasan ƙanin mijin.
Ikon Allah. Eh, ƙanin miji. Eh.
To kuma a Hausawa ma kin ga yawancin mutane, za ki ga yawancin gidajen mutane inda dai za ki ga an kai amarya, idan kamar mijin a ce yana da ƙanne, to sai ki ga yawancin gidajen Hausawa ana samun irin wa'annan.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Abin ya ɗauko asali ne yau, amma kuma ba asali ba ne a cikin addinin musulunci.
Eh. Eh, dama zan kawo miki wannan tambayar in ce to wasan al'ada ne ko ko addini ne?
Eh, to wannan wasan ƙanin miji gaskiya al'ada ne, tunda gaskiya babu wannan ma magana a cikin addinin musulunci gabaki ɗaya.
Mm.
Tunda kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wani abin da za mu yi a duniya ai mahangar mu dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin duk abin da za mu yi a duniya shine ya zo ya shiryar da mu zuwa tafarkin gaskiya, zuwa tafarki madaidaici.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Madaidaiciya. Eh.
Yau kuma hanyar Annabi ɗin nan ita ce shiriya, kuma duk abin da ɗan adam yake a duniya dama shiryarsa dai
Koyarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam.
koyarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin kwaikwayon mu, har ma da Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin Alkur'ani ko mai girma yake cewa laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanatun.
Sosai. Na'am. Hasanat.
To kin gani muna da kyawawan ɗabi'u da za mu kwaikwaya a gurin shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutane su shiga gidajen wasu daban. Ya hana ya ba tare da izini ba.
Ba tare da izini ba.
Ya hana mutum kawai namiji kawai ya je ya sallama ya shiga gidan wani, ko aboki ko maƙoci ko wani ko irin dai na sanayya ko da menene dai ya hana.
Eh. Eh.
To in dai ya zama baligi har ya kai misalin dai ya san mace, to Annabi sallallahu alaihi ya hana kowane irin mutum ne ya shiga gidan da ba gidan su ba.
Eh, in dai ya zamanto baligi. Eh. Na'am.
Me gidansu? Kamar gidan iyayensa.
Na'am.
Yau har iyayen ma fa an faɗi ma inda za ka yi ma ka shiga gidan iyayenka in ka balaga, don ba a yadda ma mutum ko ya faɗa wa uwarsa a alhalin ya balaga ba.
Na'am. Eh, gaskiya.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wannan furici a cikin hadisi, sai su sahabbai da yake wa'yansu abubuwa idan Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, to kamar idan suka ga misali ko magana tana da ɗaura kai, to sai su mata tambaya.
Na'am. Mm, mm.
Sai wani a cikin sahabbai sai ya ce Rasulullahi, da ya hana mazaje shiga gidan ma'aurata, gidan da ba nasu ba.
Ma gidan ba na da ba nasa ba.
To sai a cikin sahabbai sai suka ce ya Rasulullahi, to ƙanin miji fa, dan uwan miji fa, yaya shi ba zai shiga gidan dan uwansa ba misali?
Na'am. Mm.
Annabi sallama sai ya ce alamaut, ai wannan mutuwa ne ma.
In ji Annabi.
Ji Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Eh, yawwa, sallallahu alaihi wasallam. To kin ga har gara ma wani ya shiga akan dan uwa.
Akan ɗan uwa.
Har gara a ce wani ya shiga akan kanin miji ko kuma ko dan uwan miji ya shiga, ko dan kanin baba a ce dai kanin mijin ne, ko dan wan baba a ce dai kanin miji ne, ko kuma a babansu ne ɗaya da mijin, ko kuma a uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mijin.
Ƙanin miji. Ko wan miji. Eh. Eh.
To wannan ya fi tsananta a cikin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi tsanani na hana shigan saboda akwai barna.
Eh.
Idan aka ce shi kanin mijin nan an sake masa yana shiga, to gaskiya fa ba karamar illa ake samu ba.
Eh. Ya billahi.
Akwai illoli masu yawa. Tunda kika ga har Annabi ya hana, to gaskiya wannan abu ba za a samu wani amfani a ciki ba sai dai barna.
To kin ga sallallahu alaihi wasallam akwai ɓarna a ciki. Eh. To kin ga tunda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana ma ka shiga, ina ga wasan kuma ƙanin mijin.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Kanin miji, na'am. To maganar wasan kanin miji dama ita dai misali inda kika ga wa'insu abubuwa sun shigo wa 'yan adam haka, za a ce ko al'ada ne misali in aka samu ko a cikin al'ada a ce kamar misali mu Hausa ai muna da al'adu da musulunci ya zo, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da ya hana na lokacin jahiliya, sannan kuma akwai abubuwa da aka tabbatar da su da aka bari.
Na'am. Mm. Na'am. Alaihi wasallam. Mm. Da ya bari, eh, ana yi.
Yawwa, to amma kin ga wannan maganar wasan kanin miji ya ce ma kar a shiga, shi shigan ma ya ce almaut, ya ce mutuwa kenan ma.
Eh, mutuwa kenan. Ballantana kuma a ce wasan.
To kin ga kuma duk masifar yau da aka hada ta da mutuwa kin san ya girman ta yake.
Kankat kenan.
Yawwa, duk abin da dai aka ce wannan mutuwa, to ko kin gani ai masifa ta kai masifa, sai dai a ce Allah ya kiyaye.
Eh.
To kuma maganar wasa an fa hana shiga ne ma, balantana kuma maganar wasa.
Amin ya rabbi. Wasa.
Ta ya ma za a ce wannan wa kanin mijinka ne, kai kuma a ce kai saurayi, ko kuma a wani ma za ki ga ma iya fa da matan shi a gida, kuma sai ki ga ya zo iya tsokanar matan yayu, shi ma fa da iyalansa, sai kuma izo har doke doki za ki ga ana wasa, har ma Hausa suna cewa wasan kanin miji akwai daɗi ko wai menene, wai garin yin niƙa ne ko menene a hau baya.
Mm. Mm. Har doke-doke za ki ga ana yi. Eh.
To kin ga duk dai wannan dai karin magana ne, kuma gaskiya an yi fa wasan kanin miji ba wai ba a yi ba ne, amma duk da dai yanzu a ce ilimi ya yi yawa.
Subhanallahi. A bai yi ba. Mm.
Yau tun da dai duk abin da aka ce ilimi ya zo, to hakika ai an kawar da wani duhu na jahilci kenan.
Mm. Sosai.
To wannan wasan kanin miji gaskiya baya cikin addinin musulunci, tunda Annabi ya ce kar ma i shiga gidan.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Kin gani Annabi da yake Allah yana sassanar da shi abubuwa, kuma ya san mu al'ummarsa akwai abu wanda za su zo daga baya, a zo a samu tun zamanin Annabi ma kin ga akwai abubuwa da bayan wafatin Annabi din ba dadewa ma aka babbata abubuwa, ba dadewa fa.
Ballantana. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
Kamar yanzu misali tafiya masallacin mata, Nana Aisha bayan wafatin Annabi ba nisa fa, kin ga tsakan dai Nana Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta yi wafati, ta rasu bayan hijira aka ce da shekara 50 da wani abu, duk da dai ban riƙe yankan ba, amma ta rayu shekara 50 da wani abu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a lokacin Nana Aisha sai ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce da zai zo yanzu iga inda mata suke fitowa masallaci da ya hana ma mata zuwa masallaci.
Gaskiya.
A lokacin Nana Aisha fa, kin ga fa abun fa bai ma kai karni ba, tunda shekara 50 kin ga ai bai kai karni, ai an ce shekara 100 ne shine karni.
Mm. Sosai. 50 ne. Bai kai ba shekara 100. Eh.
To Nana Aisha haka ta faɗa bayan wafatin Annabi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda kika ga ya hana maganar mace, ai maganar kanin miji, dan uwan miji ya shiga, to ina kuma maganar ai wasa.
Namiji, ƙanin miji ya shiga gida wasa.
To wannan wasa dai kawai dai magana ce kawai dai ta Hausawa. Nan za a ce dai Hausawa ne ko za a ce ana wai wasan kanin miji, kuma babu kyau.
Mm. Mm. Babu kyau gaskiya.
Eh, babu kyau, ba wai ɗabi'ar addinin musulunci ba ne, domin addinin musulunci da ya zo ya babbar abubuwa wanda aka ci gaba da yin su lokacin jahiliya ma, har ko aure.
Gaskiya babu kyau. Mm. Mm.
Yanzu a ce misali mutane sun zo za su musulunta, da suka karɓi kalmar shahada suka musulunta, sai a ce misali mutum ne da matarsa, ba za a ce a'a to yanzu auren ku ya mutu, yanzu sai an taru an yi addu'o'i, an karanta Qur'ani, an wa Annabi salati, an yi abubuwa irin na musulmai ba.
Na'am.
A'a, aka ce auren su ya tabbata.
Mm.
Suna musuluntar nan ba za a ce a auren su lalataccen aure ba ne, a'a auren su sahihin aure ne, ko da ku da tsafi aka daura wannan auren, ko da tsafi aka yi aka daura wannan auren, musulunci auren su yana nan.
Masha Allah. Auren dai na nan.
To kin gani akwai abubuwa da musulunci ya tabbatar, sannan kuma akwai abubuwa wanda da musulunci ya zo sai aka kakkarye abubuwan aka kau da su.
Eh. Aka kau da su. Eh.
To maganar wasan kanin miji gaskiya ba ta cikin addinin musulunci, dan abu ne mummuna, saboda ga ashe Annabi ya faɗa ya ce maut ko ya ce almaut.
Eh. Eh.
To kin gani aka faɗi mutuwa, to shiga kawai, eh, balantana kuma wasa.
Tunda shiga kawai an ce mutuwa, ina ga wasa.
Wasan mijin yana kawo illa.
Eh, kuma wasan ma za ki ga wani wasan doke-doke.
Wani wasa, wani ma sai ki gani an zauna waje ɗaya, wani ma sai ki ga idan kamar misali mutum fa yana da mata a gidansu, yana da iyali, kila ma 'ya'yan shi ma sun fara girma, amma kuma sai ki ga ya zo ya zauna ɗakin matar wan wani ma za ki ga musamman ma dan ma yanzu wadata ta zo mutane ne, za ki ga yawancin mutane kowa gidansa daban.
Mm. Mm.
Amma lokacin da ana zaune irin ga matar wa, matar ƙani, yau irin family house, to sai ki ga akwai illa.
Daban, eh. Ga eh, matar ƙani. Gida dai irin family house ɗin nan haka. Eh.
Wallahi na ga wa'yansu da suka zo, akwai wa'yansu duk da dai ba a garin nan ba ne.
Na'am.
Eh, wata rana ne mun yi tafiya sai muka je gidan, sai na ga matar ƙanin mijin da ai matar wan da ƙanin mijin, sai na ga ba sa jituwa, irin ba sa ma magana da matar ƙanin lokacin ya yi aure, sai na ga kwata-kwata ba sa shiga hurumin juna.
Eh, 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 eh.
Sai na ce yaya irin wannan zaman haka?
Zama haka, eh.
Sai aka ce min ai lokacin da shi mijin wannan ya auro ta, sai ya zamana shi ƙanin kafin ya aure lokacin yana saurayi kenan, zai zo ɗakin su yi ta wasa, su yi ta wasa, su yi ta wasa, har kuma abin sai ya zame musu kaman ana zargin su ma.
Mm, mm, mm.
To da ya zama ana zargin su sai ya aure.
Eh,
Da ya aure sai ita matar ko tana ga yanayin su ne, sai ya zama har iyayen mijin ma da suke gidan, da yake akwai matar irin matar babansu, kamar irin amarya wanda dai su iyayensu ba sa gidan yau, sai ita amaryar kamar iyayensu irin ta tsufa a gidan, ita ce ta rage.
eh, na gane. Ba sa gidan. Na gane. Mm.
Wani lokaci haka za kuma sai kiga sai su ta faɗa da shi wancan ɗin ƙanin mijin da da aka sha wasan aka sha abubuwa da itan wannan ɗin, wallahi faɗa mummuna har da ɗaukan abubuwa na duka har da fashe-fashen jiki, saboda sun riga sai iyayen da aka tambaya, sai ita waccan tsohuwa sai take cewa ai irin abin da suke yi ne tun ita tana amarya suna wani irin wasa ne, har ma wani lokaci ma ana zargin su ma irin yana abubuwa na fasikanci a tsakaninsu.
Eh, da itan. To kin ga me ya ja haka kenan? Mm. Farko farko, eh. A tsakani da ita.
Ta ce to ta yaya kuma yanzu za su ga mutuncin juna? Sai ya zamana kuma ba sa ganin mutuncin juna. Ita za ta iya zagin shi fa uwa uba, shi ma zai iya mata komai, har an zubar da mutunci.
Mm. An zubar da mutuncin juna.
To kin ga me ya ja wannan illar?
Eh. Wasan ƙanin miji.
Wasan ƙanin miji. To kin gani abin da ya jawo kenan kawai wannan wasan, saboda an zo an zama ba a da mutunci, kuma abu zai zo ya shafa har da zuri'a ma.
Gaskiya. Mm. Sosai, sosai.
Ya zai iya shafan zuri'a, saboda wannan ɗakin da wannan ɗakin an ga uwar da uban ba sa, baban ɗakin nan da baban ɗakin can, ko da shi wannan ɗin
Ba a jituwa. Eh, da baban ko da baban da baban ɗakin nan da maman ɗakin nan ba a shiri.
da baban ɗakin can ba a jituwa, ba a shiri. Kuma uwar ɗakin can da uwar ɗakin nan ba a shiri.
Ba a shiri.
To ina kika ga zaman lafiya kuma a gun zuri'a? Ai zuri'a kuma ta riga sai dai kuma Allah, sai dai ko idan Allah ya yarda ya so ya taƙaita musu a cikin 'ya'yan a samu masu hankali.
Abu ya lalace. Sai Allah. Mm, ya daidaita al'amuran, eh.
Idan kamar misali a ce sun fara girma sai su daidaita kan 'yan uwan.
Mm, iyayen, eh.
Idan kuma Allah bai kiyaye ba, kin ga wannan illa za ta shafe su kuma har illa ma sha Allahu.
Za ta yi ta tafiya ne. Eh, wa iyazu billah, Allah ya kiyaye.
Amin.
Sayyada me yasa al'ada ke da matuƙar tasiri a rayuwar mu ta yau da kullum?
Haka ne. Al'ada wasu suna ɗaukan al'ada ma wasu fiye ma da addini. Da akwai abubuwa na al'ada wanda za ki ga yawanci ana fifita su fiye da addini.
Fiye da addini.
Kuma ita al'adan nan ba fa faɗar Allah ba ne. Abin da za a bar mana a cikin addinin ai ɗazu na yi bayani shi, ai annabi ya babbar mana wasu abubuwa.
Sosai, sosai.
Ko ba haka ba? Da ya zo Madina annabi sallallahu alaihi wasallam, kin ga akwai misali yin kaciyar mata.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Kin gani ai annabi sallallahu alaihi lokacin da ya zo Madina sai ya samu ana wa mata kaciya.
Mm. Na'am.
Sai wata ran ya tambaya ya ce me ake yi ne? Sai aka ce ya Rasulullah kaji kaji. Sai ya ce to in dai za ku yi ku yi a hankali.
Mm, sallallahu alaihi wasallam.
Kin ga ai bai hana ba.
Mm, bai hana ba.
Yau kin ga wannan bai hana ba.
Mm.
Kuma akwai abubuwa kamar lokacin biki mutanen Madina, na karanta wani hadisi na Nana Aisha Allah ƙara mata yadda. Wata rana akwai wata kuyangarta, wata baiwarta za ta yi aure.
Amin ya rabbi. Eh, na'am.
Sai aka kai ta, sai aka yi mata auren a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi mata auren.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da za a kai ta gidan miji, sai bayan sun kai ta kai gidan mijin an dawo.
Mm. Na'am.
Annabi sai ya tambaye Nana Aisha sai ya ce da suka je wani irin ɗan abubuwa suka yi a gidan mijin.
Eh.
Sai Nana Aisha sai ta ce, sai ce kun san mutanen Madina fa su suna son kaman wasanni a lokacin aure.
Eh.
Su mutanen Madina, in ji Annabi. Ya ce ma Nana Aisha, ya ce kun san mutanen Madina fa su suna son kamar irin za a yi aure, yi wa ɗan yi wannan misali a dai ɗan tafi ana dai ɗan nishaɗi haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Eh.
To sai ta ce Annabi sallama ya za su yi? To sai ya koya mata wata 'yar kasida haka, wani ɗan haka dai ɗan baituka.
Da za su
Ya ce idan kun je ga abin da za ku gaya musu, eh za ku dinga faɗa da shi za a kai amarya.
eh. Dinga faɗa. Eh.
To kin gani Annabi ai kin gani bai hana ba, ai wannan kin ga ya same su akan al'adar su.
Eh, masha Allah. Eh. Eh, eh, to amma Sayyada yanzu in kika duba ai a da ɗin ai ba kiɗa.
Eh ba kiɗa.
To yanzu kuma in kika duba ai da kiɗa.
Eh sosai.
To ya abin yake?
Me bambancin abin haka ne?
Eh, ya abin yake?
To shi kiɗa a cikin aure malamai kamar yadda wasu malamai suka faɗa, duk da dai wani abubuwa yana zuwa ne kamar akan ikhtilafil ulama ko kamar akwai saɓanin malamai.
Mm, malamai.
Malamai sai dai ma a ce sun ƙara ma juna sani.
Mm.
Yau kin ga akwai waɗanda za ki ga sun haramta maganar kiɗa a cikin aure. Amma kuma akwai malamai eh sun haramta maganar kiɗa a cikin aure.
Kwata-kwata. Eh.
To kuma akwai malamai da suke ganin yin kiɗa cikin aure babu komai. Kamar yanzu a ce ni da kaina na taɓa jin ma wani tafsiri na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Na'am.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya rabbi.
Wata rana na taɓa jin a tafsiri irin tafsiri tun na da irin kaset ɗin nan ne ma mai hanji irin na da.
Eh. Na gane. Eh, na da.
Eh wata rana sai na ji an saka, sai na ji yana cewa kiɗa uku a cikin musulunci Ba a haramta ba. A wajen shi na ji wannan, ba a littafi na buɗe na gani ba, a wajen shi na ji wannan.
Eh. Na'am. Mm.
Yace akwai kiɗa da za a yi shi kamar idan ayari sun shigo gari, za su buga ganga don a san ga ayari nan sun shigo garin, baƙi sun shigo, irin 'yan kasuwa fatake sun shigo, to kamar masu zuwa su sassai kaya, kin ga a nan ne za su san baƙi sun shigo an zo.
Mm. An shigo. Eh. Eh. An zo. Eh.
To ice irin wannan dan an buga ganga dan ayari sun sauka, ice ba komai.
Na'am.
Sannan kuma sai ice akwai kuma kiɗa da za a buga shi ganga na aure dan a yaɗa wannan ganga na aure din ba babu haramci, yawancin malamai suna faɗa babu haramci.
Na'am. Eh.
Yanzu kamar misali dan za a yi aure, misali a ce an buga ganga, sai aka ce wannan gangar fa, sai aka ce ai ana ɗaura auren wane ne da wance.
Da wance.
To kin ga musulunci da ya ce idan an zo ɗaurin aure, a cikin rukunnan aure ai kin ga akwai maganar waliyai, sadaki, akwai shaida.
Mm. Shaida.
To idan aka zo ɗaurin auren nan, idan misali aka samu waliyai, aka samu sadaki, to kin ga maganar shaida a ɗaurin aure, ko da ba shaida aure yayi.
Mm.
In aka zo ɗaura aure, yanzu an ɗaura aure kamar misali mutum uku ne a masallaci sai suka ɗaura aure.
Mm.
To kin ga da suka ɗaura auren nan, ai aure a wajen Allah yayi ba shaida.
Mm. Mm.
To amma kuma a cikin littattafan fiqihu, idan yarinya za ta tare, to ana so a yi shaida.
Na'am.
Kafin yarinya ta tare, to sai an sa shaida, sai an gaya wa shaidu saboda a sani.
Mm. Don al'umma su sani.
Kin ga ba mamaki kila da suka zo suka ɗaura auren a masallaci, shi wancan yayi tafiyarsa, wannan ya tafi abinsa.
Mm.
Iyayen kenan, waliyan da suka ɗaura aure, an ɗauki sadaki an sa aljihu an tafi.
Na'am.
To sai ya zamana ba kowa ne zai sani ba, sai aka ɗauki yarinya aka kai ta gidan miji, ba wanda ya sani.
Ba kowa ne zai sani ba.
Ba shakka inda ba dan addinin musulunci ya kawo mana wa'annan tsare-tsare ba, duk wanda ya ga yarinyar da goyo ko da ciki sai a ce fasikanci ta yi.
Mm. Zai ce a ina? Eh, sosai.
Yau to shine ma'anar da aka ce a kafa shaidu. Yau shaidu suna da ɗaya daga cikin rukunnan aure. Yau amma a ɗaurin auren ko da ba shaidu, amma idan yarinyar za ta tare, kamar misali aikin ga da ana yin wani irin aure ne, kamar misali sai a ɗaura auren sai an daɗe, sai da yawwa yanzu ne ake yin gabaki ɗaya a lokaci ɗaya.
Dole a sanar. Eh, sai daga baya sai a tare. Eh, eh, eh.
Ana ɗaura aure ma da yamma an kai ka gidanka.
Sosai.
Amma su mutanen da ana iya ɗaura aure, wani ma zai shekara 2 a gidansu, wani shekara 1, wani 'yan watanni, wani kuma watan kaza. Sai a ɗaura auren yau a ce to 1 ga wata ko kuma kaza ga watan kaza shine za ta tare a gidanta.
Mm. Za a tare.
To irin wannan tarewa, to ba za a yarda yarinya ta tare ba a kafa shaida ba. To malamai sai suka ce ganga da za a buga ranar aina na ɗaurin aure, a buga ganga don a sanarwa da mutane, saboda mutane yau an yi aure, mutane kar su zo su ga 'yar mutane, ko kuma shi ma wata rana ba mamaki shi mijin kawai a gan shi ya riƙo hannunta, ko sun fito za su je anguwa ko cikin dare ko da sassafe yawa wani guri.
Mm. Na, eh. An yi aure. Mm. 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 Ko a gansu sun shiga wani guri, a yi wani tunani na daban.
To kin ga sai a ce menene ya faru.
Eh.
To shine addinin musulunci dan dai ya tabbatar da dan adam mutuncinsa kuma ya cire mu a cikin zargi.
Mm. Eh. Kau da zargi. Eh.
Yau to shine abubuwa da ake mana, abubuwa dai na shari'a ake tabbatarwa da kowane musulmi dan mu zauna lafiya.
Mm.
Yau shi sa aka ce ganga a cikin aure ba kyau, ai ba komai, ba haramci ba ne.
Ba komai. Eh. Eh.
Sai kuma kiɗa da za a yi shi na ranar Idi, shi ma wannan yana nan a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana Nana Aisha, a cikin hadisi Nana Aisha ne wannan.
Mm.
Wani yana nan a cikin manyan littattafai, ya zo a cikin Sahih Bukhari, ya zo a cikin At-Tajul Jami'ul Usul, ya zo a cikin littattafai.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana aka ce ran Idi haka yana dan shikin gida haka, aka ce ya ɗauki mayafinsa ya rufe kansa.
Na'am. Eh.
Sai wasu 'yan mata 'yan Madina, da yake Nana Aisha amarya ce a gidan Annabi, kuma kisan gidan amarya ba a raba shi da 'yan amare, ai da ƙawayen amare, yawa ƙawayen amarya sai ai ta zuwa.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. Sosai 'yan mata, eh, ki ga ai ta zuwa. Eh.
To su ma 'yan Madina da aka kai Nana Aisha, sai zamana nan ne kamar gidan da ya zamana 'yan matan Madina suna zuwa su hira, har ma aka ci da 'yan abubuwa na wasa ma da suke yi, kamar na su 'yar bebi, har suna da abubuwan su da irin kayan wasa haka, duka a gidan Annabi fa sallallahu alaihi wasallama.
Suke zuwa. Eh. Eh. Na gane, eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan 'yan mata kaman guda biyu ne, aka ce jariyatai ne, kaman su biyu ne 'yan mata.
Su biyu. Mm.
Sai suka je ran wajen Nana Aisha ran Idi. Da suka je sai suka ɗauki irin abin bugawa, kaman ko a ce shantu ko kuma ɗan abin da ya kiɗa haka, ko ƙwarya, ko kuma a ce ɗan bandiri haka, irin ɗan ƙarami haka, ban san irin da ya shi ba, amma dai an ce dai ɗan duffa haka.
Eh, ɗan kiɗa hakan nan ko ɗan, eh, ko ƙwarya. Eh. Eh.
Yau to sai zamana sai suna bugawa a gidan Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Sayyidina Abubakar ya shigo sai musu tsawa. Da ya musu tsawa sai ce yaya molan shedan a gidan Annabi? Annabi sallama yana jinsa sai janye wannan mayafin da ya rufe kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, eh.
Sai ya ce da'ahu ma, ya ce ka bar su.
Ya ce ai kowace al'umma suna da idin su, mu ma yau ne idin mu. To kin gani an samu idi kenan, za a iya kiɗa yauwa.
Masha Allah. Eh, za a iya ɗan kiɗa ranar Idi.
To kin gani babu damuwa wannan ma maganar. Sannan kuma kin gani wannan ma hadisi na Aisha ne. Hadisin duk yawancin mutane kowa ya sani, sai dai wanda Allah bai yarda ba.
Eh.
Wanda Nana Aisha aka rawaito a wajenta tace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya dora ta akan kafadar shi, shi ma wannan ran idi ne, mutanen Habasha suka zo, Bani Arfidata sun zo suna buga bandirai a masallacin Annabi ana wasa na idi.
Mm. Mm.
Nana Aisha sai ta ce wa Annabi sallama tana so ta gani. A wata ruwayar kuma sai ce mata a'a, kina so ki gani, ko kuma ita ce ta ce masa tana so ta gani, duk da ya zo a cikin ruwaya.
Mm, tana so ta gani. Eh.
Sai ta ce eh, tana so ta gani. Ta ce sai Annabi sallama ya dora ta haka ta baya, ita tana hangowa, shi kuma Annabi sallama ya kare ta ba a ganin ta.
Mm. Ba a ganinta.
Da yake kin san gidan masallacin Annabi din gidansa a tare ne, yau dai dan katanga ne kawai ya dan rufe haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Ya raba.
To Nana Aisha sai ta zo sai tana gani har aka gama wasan. Ta ce har sai da ma ba a gama ba, ta ce har sai da ma Annabi ya ce wasan ya na gani ya ishe ni.
Eh.
Ta ce sai da na ce ya ishe ni sannan sai ya sauke ni sai na tafi. To an samu har sau biyu ma da mutanen Habasha din da kuma Bani Arfidata din.
Allahu akbar.
To an samu duka sun yi wannan wasa a masallacin Annabi.
Mm.
To Annabi sallama bai kawo wani haramci ba nan maganar ranar Idi, in an yi kaman kiɗa an yi farin ciki da zuwan Idi, a rana ne na farin ciki.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Eh.
Shi yasa aka ce azumi ma ranar haramun ne. Eh, ba kyau mutum ya azumi ranar Idi, ko da wani irin azumi ne, kai ko azumin da mutum zai ne na kafara, a ce zai yi 60, a ce ya kashe rai bisa kuskure, ai zai azumi ne na ko share ne mutatabi ai ne azumi na wata biyu masu bin juna.
Mm. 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 A jere. Mm. Eh.
To kin gani kowannen ne babu dai ran Idi, sai dai washe gari. Washe gari ma mu a wajen mu ma wanda ba kafara yake yi ba, an haramta Idi kamar yau ayyamu tashrik, ranar yanyana nama, kin ga ba kyau.
Mm. Mm. Mm.
Washe garin Idi an hana azumi. To ala kulli halin dai mutumin dai da aka ce misali yau Idi yayi azumi, to kin gani haramun ne, saboda rana ne na farin ciki.
Haramun ne. Farin ciki.
To yau na nishaɗi dan an buga gangaren Idi ba komai.
Na nishaɗi.
To sai dai kuma wani akasi ne mu yanzu da aka shigo da shi, haramcin abin.
Eh. Mm.
Yauwa, kin ga mutanen da su komansu a cikin tsari suke.
Sosai.
Kin ga maganar gangan nan ai gashi an samu a gidan Annabi an yi kiɗa ran Idi.
Mm. Mm.
Maganar waƙa kamar ana ta abubuwa dai na wasanni, an samu na Aisha ta ce har ma da baitukan tahiyyakum tahiyyatun atainakum atainakum, na a ɗan baitukan dai da Annabi ya koya mana na Aisha, ya ce idan za su kai amaryar ga abin da za su faɗa.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Amarya abin da za su dinga faɗa.
To kin ga tunda Annabi ya koya ko ashe babu komai, kowa zai iya yin abinsa, tunda dama wannan addini gabaki ɗaya ai koyarwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To kin ga an samu ranar Idi, an samu a wajen biki. Sannan kuma malamai, ɗazu na gaya miki malamin ma ni da na ji ai babban malami ne dai a Afirka ma ba Najeriya ba, yau Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa.
Na'am. Mm. Sheikh Mahmud Gumi.
To kin ga shi kuma na ji wannan wanda ɗazu na gaya miki na ji a gurinsa da ya
Amin ya Rabbi. Baƙi in sun zo 'yan kasuwa ko?
ce idan baki sun shiga cikin gari dan sun buga ganga dan ayi a san ayari sun sauka, to kin gani wannan babu laifi.
Gari. A san sun zo.
To kin ga yanzu magana kiɗa uku kenan a cikin addinin Musulunci, babu haramci a ciki.
Mm.
To mu wannan zamani abin da na'am, na'am,
Eh, bari in ɗan jefo miki wannan tambayar. To yanzu in kika duba yawancin kai amaryar da ake yi ai da maza ake kaiwa.
na'am,
Maza da mata duka za a tafi kai amarya da abokan ango da 'yan uwansa da ƙawayen amarya da danginta.
na'am, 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 na'am,
Ya abin zai zama, za a iya yin wannan kiɗan tunda kin ga an cakuɗu?
eh, na'am. To kin ga yanzu wa'annan abubuwa da aka ɗauko su da ai tun asali a cikin addinin Musulunci ne. Kin ga Nana Aisha ita cewa ta yi Annabi ya ɓoye ta, duk da dai ba za mu kai Annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Yau ko da a ce ma zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo abubuwa kai yau ko kakanninmu ne ma Malama Saratu, a ce wanda suka haifi iyayenmu, wallahi irin abubuwan da suka yi mu fa ba irin shi muke yi ba.
Mm. Na'am. Sosai, sosai.
Yau ko zamanin yayinmu ne ma a ce wannan ta dan girme ki kaɗan, sai kiga abin da da ta yi ke da yanzu naki daban. Ke kuma kika duba na kanwar ki sai kika ke kuma kin fita bin Allah, kin fita tsoron Allah.
Mm. Ke kin fita sosai. Mm.
Ita kuma kika duba na ƙasa da ita, haka fa abin zai ta tafi har ila yaumiddini. Yau yanzu kika duba lokacin iyaye da kakanni, ai da ba wannan. Da idan aka ce za a yi biki ma yau sa lalle a ƙawayen amarya za a tafi su zuwa su ina ne, mu a lokacin mu kenan yayi za a je a ɗanyi abubuwa ko a tafi gidan wata amaryar da irin an mata aure ba daɗewa, sai a je yan matan su kaɗai ne yan ƙawance, sai ƙanwar rana, sai a je washe gari a ce tsifa amarya za a ɗan tsefe mata kanta a mata abubuwa ɗaya, washe gari sai a ce shine ɗaurin aure, shine ranar wanka.
Eh. Mm. Eh. Yau. Eh.
Za a ma amarya wanka, za a kai ta gidan mijinta da daddare.
Eh. Mm.
Ƙawayen ne kawai a mota, sai dai direba.
Mm.
Amma ba wani magana wani wane da wane su zauna, mata da wannan saurayi, wannan budurwa, Wata ma yanzu fa sai ki ga matar aure ce, ko da ke dai za mu zo wajen.
Dai da wannan. Mm.
To kin gani sai washe gari sai a ce ranar jere, a ɗauki ɗan kafar gadon amarya a je a ɓoye a wani gida, sai an biya kuɗi sannan a ɗauko.
Sai an biya sannan a kawo.
To ɗaya washe garin kuma 'yan uwa kuma gabaki ɗaya za su taru, sai a ce yau buɗar kai.
Eh.
Sai kuma a je a yi wuni gabaki ɗaya.
An sha shagali.
Eh, sai a sha shagali, a ci abinci da daddare 'yan ƙawayen amaryar nan sai su zauna a ɗakin.
Eh.
Sai abokanan ango za su zo, sai su ba su kuɗin sallama da wurwuri, sai a watse a tafi gida.
Abokan ango. Sai eh, kowa ya tafi gida.
Amma ƙawancen yanzu ai sai dai a ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To kin gani wannan abin da fa na faɗa ɗin na Malama Saratu ɗan baya ne fa kaɗan.
Na'am. Mm. A shekarun kika duba ba nan kusa ba da ɗan yawa.
Eh ba dai, amma duk da haka dai ai ba za ki duba kuma ki gani kamar duk da a ce zamanin da na can iyaye ba.
Da can ba. Mm.
Yanzu ni wannan na faɗi ɗan fa wanda na sani ne, ni ma ɗan kaman bayan mu haka da kuma mu ma lokacin mu da haka aka yi.
Mm. Na'am.
To kin ga mu ba za mu ce misali an yi gwagwarmaya da maza a lokacin mu ba.
Mm, gaskiya.
A ba gwagwarmaya da maza.
Babu, babu.
Wallahi maza ma tsoron su kake ji ma.
Sosai.
Taɗi ma idan aka ce wane yana son ka, wallahi sai da zagi zagi za ka yi ta ma, kana ga makiyinka ne ma, duk duniya baka da ma makiyi ma.
Eh, ko dai ko irin mutumin banza.
Ko mutumin banza sai ka ga ya ɗauke kama da wata manufa ne ma har zai ce ina son ka. To kin ga baya kaɗan ne fa lokacin mu fa da lokacin yayin mu ne.
Mm.
To lokacin kuma iyaye su ba su ma san ma mazajen ba ma.
Ya kenan? Mm.
Yawanci iyaye ma idan suna marhir za su ce shekara 12 aka kai su gidan mazajen su iyayen mu.
Mm.
Tun da aka kai su gidan tsakanin ɗaki, wata ma ɗakin ta ɗaya ne Malama Saratu, haka ta yi ta zama shekara kusan 60 ko 70 har suka mutu a haka fa.
Na'am.
To mu ko yanzu aikin gani ai wannan abin sai dai kawai a ce Allah ya gafarta musu.
Amin, amin ya rabbi.
Sai dai a ce Allah ya ba mu kuma albarkacin masu albarka.
Amin ya rabbi.
To kin ga wannan lokacin haramci ne, abubuwa na haramci ne aka shigo ma da shi cikin addinin musulunci.
Gaskiya, gaskiya.
Yawwa, yanzu zaki ga idan ana biki, kafin a ce wani abu sai kiga an ma fara yin wasu abubuwa wanda dole in kana da hankali ka san addinin musulunci zaka tabbatar lallai kawai ma a cikin wani yanayi muke na qurbus sa'ati, kawai kusancin kiyama ne kawai, saboda abubuwan sun zama wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Gaskiya. Wala quwwata illa billah.
Ita kanta amaryar sai kiga abin da da ya kamata a ce iyaye ne za su mata, yanzu sai kiga ita take abinta.
Mm.
Sa ranar ma wallahi wasu iyaye mata kiga sun ce ni fa ba mama fa ban shirya ba, sai ta gama shiri tukunna, kamar ita za ta aurar da kanta.
Kamar ita za ta aurar da kanta.
To kuma sai ki gani yanzu yawanci idan ana bikin za a ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Madadin idan mu musulmai ne fa sai mu duba mu gani mu musulman nan ai yau ko da al'ada ce, yanzu me yasa ake cewa za a sa lalle?
Mm.
Kin ga sa lallen nan da ya ba cikin Alqur'ani da hadisi.
Eh, ba sosai, sosai.
Duk Qur'ani tun daga falai, tun daga nasi, tun daga bakar zuwa nasi ba magana sa lalle ko.
Baƙara zuwa nasi.
Sannan muka duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaf, za mu ga ba a taba cewa ai rana kaza an sa wata a lalle ba a zamanin Annabi.
Babu. Alaihi wasallam.
Duk da dai akwai hadisi dai da ya zo maganar lalle, ni na karanta hadisin na Aisha da ta ce Annabi sallama ya ce yana ma fushi da matar da zai kalla hannunta ba lalle kuma ba kwalli.
Mm, sallallahu alaihi wasallam. Okay. Mm, mm.
Ya Annabi yana kin matar.
To ai wannan ba na aure ba ne.
Ba na aure ba ne da maganar shafa turare wannan na Aisha har ma ta ce Annabi baya son yayi baki, ta ce yana son lalle mai ja, in ji na Aisha.
Mm.
Na karanta wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani littafi Qurratul Uyun na karanta wannan hadisan, suna nan duk magana mu'amala ne na aure yake ciki.
Insha Allah, sallallahu alaihi wasallam. Mm, mm.
To na Aisha sai ta faɗi wannan hadisin. To amma kin gani magana sa lalle ai bata cikin addinin musulunci, irin wannan dai sa lalle da za a ce ai yau sa lalle.
Mm. Eh.
To kin ga da ai lalle ne za a ba tsohuwa ta kwaba ta shashafa mu amarya har na kusa da ita ma duk a sassa musu.
Ta kwaɓa. Mm. A sha sosai.
To yanzu a kin ga wasu ma a wajen kamu ne za ki ga suna sa lallan.
Sa lallen.
Wasu ma ba a sa musu lallan ma, turare ne za a ɗauka a faffesa.
Turare ne kawai ake fesawa.
Wayansu kuma idan Fulani ne za a ɗan sai madara ne ma a kai gidan sai a fesa musu madara.
Eh.
Yanzu ma kin ga an daina ma magana, duk da dai bana zaune da Fulani.
Mm. Fulanin, eh.
Eh, amma yawanci za ki ga haka dai wanda dai suka zama kamar Hausa Fulani, ana siyan nono ko madara sai a kai gidan iyaye a ce shine na sa lalle.
Mm.
To amma sai ki ga yanzu yawancin abubuwan yawancin mu'amala ake yi da maza. To shine ko da malamai sun tsawatar da wannan, kar mu dinga cewa malamai sun ce abu kaza fa ba kyau, abu kaza ba kyau. A'a, su suna duba mana haramcin ciki ne, yawa haramcin abubuwa.
Mm. Da ɓarakar da ka iya kunno kai.
Yauwa, kuma kin gani shi Allah ba a masa ganganci. Abin da kake renawa kai kake ga ba komai ba ne, idan Allah bai kiyaye ka ba sai ya iya kai ka wuta. Duk irin ibadarka.
Sosai, sosai.
Saboda shi Allah ai a Qur'ani ai ce mana yayi a cikin amanar rasul, ko ba muminai me siffar su, samina wa ada'ana, mun ji mun bi, ko ba haka ba?
Mun bi.
Amma kuma sai ya ce ya la'anci Yahudawa saboda suka ce da suka ce sami'ina sai suka ce wa asaina, sun ji kuma sai suka saba, su Yahudawa kenan, Allah sai ya la'ance su.
Mm, mm.
To mun ma kar ya zama mun ji kuma mun saba.
Sosai.
Amma yanzu idan kika duba al'amura na aure misali, za ki ga gaskiya akwai abubuwa na kyama wanda kuma idan mu iyaye za mu iya da malamai, duk da malamai Allah ya saka musu da alkhairi.
Mm. Amin ya rabbi.
Magabata kuma Allah ya gafarta musu. Dan malamai dama an ce su ne magada annabawa.
Amin. Mm.
Duk wani ƙoƙarin da malami zai yi daidai ƙoƙarinsa ya yi. Malamai sai dai ran kiyama ne Allah zai nuna mana ma darajar malamai.
Na'am.
Eh, saboda me? Saboda duk abin da suka sani da Allah da annabin azumi ne zaki ga duk inda kika buɗe Malama Saratu tashan TV ko na rediyo zaki gani suna faɗa ne kawai a cikin littafin Allah.
Mm. Sosai, sosai.
Za su gaya mana me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma me zai kai mu wuta sun gaya mana, me zai kai mu aljanna sun gaya mana.
Me zai kai mu aljanna duk sun faɗa. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mun da insha Allah shirin zai.
Na'am.
To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun da insha Allah shirin zai ci gaba. Ku dakace mu.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV. Unity TV. Unity. Unity.
Mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka tsinkaye muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine matsaloli da illolin wasan ƙanin miji. Sayyada, barkanmu da dawowa.
Yawwa, barka.
Muna cikin maganar wani tasiri al'adu ke da shi a rayuwar mu ta yau da kullum.
Na'am. Na'am. To al'adunmu hakika suna da tasiri. Akwai kuma wanda ba su da ma tasiri.
Na'am.
Yawwa, saboda a cikin addinin musulunci ɗazu na yi bayani ai na ce akwai abubuwa na al'adu da aka basa har ma muka ɗauko maganganu akan maganganun aure.
Mm. Har kika kawo sa lalle.
To akwai kuma wanda ba su da tasiri.
Eh.
Yanzu kin ga waɗannan abubuwa na al'adu da muka ɗauko ma kanmu.
Mm.
Misali idan za a yi aure sai a ce ana cakuɗuwa ko kuma ma misali illar farko ma Malama Saratu.
Na'am.
Yau sai ki ga matar musulmai, 'yar musulmai, aihuwar musulunci, rayuwar addinin musulunci.
Mm. Mm.
Amma sai ki ga Malama Saratu idan ana biki sai ki ga matar aure wacce aka ɗaura mata auren sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan yau aka ce an kira mai DJ ko DJ sai ki ga mata ta zo gaban mai kiɗa tana waɗansu irin abubuwa wanda yau ko a cikin mata ne ma bai kamata a ce mata tana irin waɗannan abubuwan ba.
Mm, mm. Mm.
Saboda me? Yau idan za a yi abu kin ga kwanaki mutanen Kano ai an ɗaura ma zaurawa kusan 1,100 aure ko 1,100 ko biyar an ɗaura musu aure.
Aure. Mm. Na'am.
Ai malamin nan Sheikh Aminu Daurawa ko yau ai ya su ne kin san shugabannin abun nan ɗin su ne 'yan kwamitin Hizba ɗin suka ɗaura masa aure.
Mm. Na'am. Mm. Mm, Hisba. Mm, mm.
Ai ya fito da kanshi a gidan TV ya faɗa ya ce za a yi abubuwa na aure na shagali.
Na'am.
Amma har aka ce za a yi abubuwa za a kaɗa shantu ba ya faɗa ba.
Mm, eh.
To kin ga wannan malamin ai yana ɗaya daga cikin malamai a Najeriya masu faɗa a ji.
Faɗa a ji sosai.
Yauwa, kuma duk abin da zai faɗa zai duba littafin Allah ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Da sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk inda yau aka ce dai Malam Aminu ne ya faɗa to kin gani za a ce a to maganan nan da gaske ne yau saboda duk maganganun da yau ba son zuciya ba ne.
Mm. Da gaske ne. Ba son zuciya a ciki.
To ai kin gani da ya faɗa sai ya ce za a kaɗa shantu za a yi abubuwa amma sai ya ce su matan kuma kar kowa ya shiga da waya.
Da waya, eh, ƙwarai.
Yau kin ga ya faɗa ko ya ce kar a shiga da waya saboda su mata ai za su iya mata zalla.
Mm. Mm. Kuma mata zalla.
To amma mu yau sai ki gani shi kan shi ma wanda zai zo kiɗan zai zo ne fa da yaransa. Da yaransa zai zo. To ma misali a ce yaran ma duk da dai sun balaga Yauwa, duk da dai sun balaga, amma kuma sai ki ga matar aure ta cire gyale, ba gyale fa.
Mm. Sun balaga gaskiya.
Wata ma ta yi ɗamara da gyalen, wata ma goyonta ta bayar an ajiye mata. Ta fito tsakiyar mutane tana wani irin rawa. Ni dai gaskiya ba na goyon bayan wannan a cikin addinin musulunci.
Mm. Mm, gaskiya.
Saboda shi addinin musulunci komai na tsari ya nuna mana.
Mm, mm.
Yau addinin musulunci bai faɗi mata ta fito cikin layi cikin unguwa, ƙila ma wani masallacin ana kiran sallah, ƙila ma abokanan angon sun zo suna iban kaya, ke kuma ko kuma sun zo suna wa'yansu abubuwa.
Ana kiran sallah. Suna nan.
Yawanci ma za ki ga ai a gaban ma abokanan ake yi.
Yauwa, ban katse ki ba Sayyada, kamar da kika faɗa Sheikh Daura ya ce matan su haɗu su ya su ban da waya. To a nan kin ga da ko da a ce matan ne su ya su da wayan nan fa ana recording, wance tura ma wance, wance tura ma wance, wance tura ma wance.
Na'am, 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 na'am. Har abin ya kiga ya bi duniya, haka ne.
Ki ga abu har ya zagaya
Eh, sosai sosai sosai. Kuma yau kin ga abubuwa na midiyan nan fa akwai ban tsoro a ciki.
sosai.
Yau sai ki gani kai ga abin da kai sai ma a ƙaƙƙara maka ma, wani ma sai ya ɗauki ma hoton ya je ya haɗa maka da wani, wani ma a zo aure ya mutu.
Haka ne. Da na wani. Mm.
Saboda babu wani namijin da zai yarda a ce matar shi ce wannan. Da a ce tun da abin ya riga ya zame mana, duniyar ce ta riga ta zo haka. Ai a cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ko ruwayar Abi Hurairah ne, yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuzibni ni Adama, ice ɗan adam yana cutar da ni.
Mm.
Ya subbu dahar, yana zagin zamani, wa ana dahar, kuma Allah ya ce ni ne zamanin, ice ni ne nake jujjuya dare da rana, dukkan wani al'amari na a hannuna, a dukkan wani al'amari a hannuna yake.
Mm. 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 Mm.
Ko to yau Allah shine ya kama zamani, yanzu ba wani wanda ya isa ya juya zamani.
Na'am.
Amma kuma idan zamani ya zo, ke ba a ce ke ki juya ba, ko ba haka ba?
Gaskiya. Haka ne.
Zamani Allah ne yake kawo zamani. Yanzu misali yau duk duniyan nan inda za a haɗu, ina ga har shugaba har sarkin Makka ya fito ice na hana amfani da waya, wallahi ba za a yadda ba.
Ba zai yiwu ba.
Kin ga ba zai yiwu ba, saboda mai Allah ne zamanin kuma shi ya kawo wayar.
Mm. Shi ya kawo
Ko ai Allah ne da kanshi ice ni ne zamani, to Allah ne ya kawo zamanin.
zamani.
Sannan kuma yanzu abubuwa na aure yanzu da ake yanzu, amarya ma inda zaki ce wance karki komi a bikinki, wallahi kuka za ta biki, wata ma sai ta ce sai dai ta fasa auren. To an yadda a yin, eh, an yadda a yin, amma kuma abubuwan da za mu dinga tsaftace ma rayuwarmu, mu tsaftace don auren ma ya zama mai albarka, kar a dinga gwagwarmaya da maza.
Haka ne. Gaskiya. Mm.
Ko da mazan sun zo, tunda mu yana yanzu ya riga ya zama zamani, ba wai dai ina ba da goyon baya ba ne, saboda ko ina yi ake yi.
Mm.
Amma na ce ba a yi, ai ni ma ina da 'ya'ya mata, ai za su yi auren kuma suna yin.
Sosai, eh.
Kuma ina da ƙanne, ina da dangi, ina da 'yan uwan iyayena, ina da wanda duk nake hulɗa da su, kowane bikin ka je irin wannan zaka gani.
Mm. Mm.
To da za a yadda, da za a bi faɗar Allah, in ya so a daina gwagwarmaya ne tsakanin kawai maza da matan.
Sosai. Mm. Da maza. Mm. A tsaftace abun.
Yawwa, sai a yi abu cikin to kin ga daga nan ma za a fara samun zuri'a saliha ɗayyiba.
Sosai.
To amma kuma tun daga farkon aure an zo an na fara abubuwa, ita kanta yarinyar da za a auren ta yi kusan tsirara, ta zo tana nuna wa mutane maza da mata irin halittarta.
Sayyada, in kika lura kafin nan ma makeup ɗin da za a mata namiji ne yake yi.
To kin gani, to ai an zubar ma duk da albarkar aure tun daga ma wannan.
Ɗaɗɗaya ne za ki ga mata suke yi, wai yanzu mazan su sun fi iya kwalliyar.
Sun fi iya, wato Allah ya kiyaye wannan, sai dai kuma ka ce Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Yau duk da Allah ya ce shine zamani, shi dai Allah bai ce mu saba masa ba.
Mm.
Wannan Alkur'ani dai ba shi da wani na biyu, annabi kuma ba shi da wani annabi a bayansa.
Babu. Sallallahu alaihi wasallam babu.
Yau shine khatimur rusulullah, ko ba haka ba? Yau wa akhirul anbiya wa imamur rusul, shine ƙarshen annaba kuma shine shugaban manzanni.
Haka ne. Musu.
Ya zo shi ya cika annabta, ba wata annabta da za ta zo bayan annabi.
Mm. Cikamaki. Mm. Babu.
Yau duk wani wanda zai zo ice ya shigo da wani abu a cikin addinin musulunci, na Aisha ma ta ce annabi ya ce fa huwa raddun, an mayar masa, ka je ka ɗau abinka, ba a buƙatar ka a cikin addinin musulunci.
Ba a so.
To wannan shine yau mu yi taka tsantsan, in ya so idan za a yi ma 'ya'yan mu aure, mu san yaya za mu yi mu tsara abin. Tunda yanzu hana wannan ɗin, yanzu idan da za a ma yarinya aure misali, kin ga kamar misali za a ce kamu, in aka je wajen kamun nan ai yar kujera ce za a samu misali na amarya da ango su zauna, ai wannan da tsari yau.
Mm. Mm.
To amma kuma a zo a ce za a shiga mota, nan gaban mota a ce wani angon ne a ciki, sai fa ki go matar aure za a kai amarya, wata matar auren sai ki go ta je. Haba jama'a, haba,
Mm. Sayyada, in kika duba ɗan kamun shekarun bayan da ake yi, ai ba ango ma a ciki.
ba ango,
Matar ce kawai da ƙawayenta za su kewaye ta.
kewaye ta, sai tsofaffi an jima kaɗan a zo a sa mata lalle a wajen a ɗan fafesa turare. Kin ga wannan ai duk babu wani hani a cikin addinin musulunci, babu wani abu da za a ce an shigo da wata ƙazanta.
Mm.
Amma kuma sai kiga yanzu yawanci ko wajen kai amaryar ne abubuwan da yawa wanda idan kamar kika dubi mutane kamar misali wanda kamar gidansu ya zama na malamai, idan da za su irin wani abubuwan, wallahi za ki ga nasu gaskiya akwai saɓani akan kuma na waɗanda ba su san addini ba.
Mm. Mm. Za ba san Allahn ba, eh.
Eh, za ki gani yawanci ni kaina na ga wa'yansu wanda malamai ne 'Ya'yansa da za su yi aure sun yi wa'annan abubuwa. Malamai ne manya da ake ji da su a duniya, 'ya'yansa sun yi abubuwan irin wa'annan, amma wallahi ba ƙazanta a ciki.
Mm.
Za ki ga irin inda kika faɗa ɗin, za ki ga abubuwa ne na sha'awa, abin sha'awa, ba wani gurin maza daban ma gurin mata daban.
Mm. Mm.
Amma kuma wasu sai ki ga saɓanin hakan, sai ki ga wai mota ma da za a kawo gidan amaryar, wani lokaci sai ki ga idan kaman abokin ango ya ɗauko wani abokin shi, wata matar sai ta ce ai itin da ba guri abokin angon ya matsa.
Mm. Suna gaba. Bari kusa da shi za ta zauna.
Wani ma sai ya ce a'a to ke fara shiga, tana fa da aure. Ke fara shiga, sai kiga ga direba can, nan matar aure wata ma da goyonta, nan kuma abokin ango ya zauna. To don Allah duk irin wannan ina za mu kai har ma mu addu'a Allah ya karɓa.
Mm.
Kin ga irin wa'annan ai abubuwa ana saba ma Allah, sai dai ƙofar tuba tana nan a buɗe.
Gaskiya. Mm. Allah ya shirye mu ya kuma yafe mana.
Eh, ai ta istighfari.
To wasu matsaloli kike gani shi wannan mu koma wasan ƙanin mijin, wasu matsaloli yake haifarwa a cikin al'umma?
Amin, amin. Na'am. Na'am. To matsalolin da yake haifarwa a cikin al'umma, dama da abin da aka ce ba addini ba ne, ai dama akwai matsala.
Sosai.
Eh, akwai matsala. Da abin da aka ce abu kaza ba addinin musulunci ba ne, sannan kuma musulmai suka rakitu koma kansu wannan abin, to aikin san dama zai haifar da matsala.
Gaskiya. Sosai.
Wace irin matsala zai haifar? Na farko shine zargin juna, kamar yadda ɗazu ne bayanin wancan mata da ɗazu na ce miki a ido na na ga wannan.
Mm, mm. Mm.
Kin ga zai haifar da zargin juna. Sannan kuma na biyu zai haifar da ƙiyayya daga baya kenan.
Mm.
Eh, daga baya an ta wasan, an ta wasan. To na farko abu ya zo ya lalace
Eh, abu ya zo ya lalace. Ko ta yiwu idan shi ƙanin mijin ya auro tashi matar, ita ta ga ba za ta ɗauki wannan wasan ba, sai kiga an fara samun matsala.
irin wannan ɗin ba, an fara samun matsala da ƙiyayya.
Mm.
Sannan kuma na uku ma wa'yansu sai kiga ma idan aka haifi ɗan sai ki ji an ce la kaman fa wane. Sai a ce ɗan yayi kama kuma wai da wane, shi ƙanin mijin da ake wasan da shi.
Kin ga ba sha'ani. Eh.
To kin ga irin wa'annan me aka jawo?
Zargi.
An jawo zargi, an jawo yaron ma lalatacciyar rayuwa.
Mm, mm.
Yanzu shi kanshi yaron ma da zai zo duniya ta irin wannan lalatacciyar hanya, ai Allah wadare zai ma da iyayen.
Gaskiya.
Yau saboda yau duk wanda zai zo duniya fa babu abin da fa dan adam zai zo duniya ta hanyarsa wanda dan adam zai farin ciki har ma yi alfahari irin ka zo duniya ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wanda aka ce an samu wani gauraye ko kuma wata ɗauraye ɗauraye tsakaninka da zuwa duniya da kai, aka ce an samu wa'yansu abubuwa na wa'yansu matsaloli, to wallahi an cuci yaron, an cuci rayuwarsa, an cuci zuri'arsa, an cuci duk wasu ƴan uwansa ma an cuce su, kuma an cuci ƙannensa ma, an cuci kowansa ma, duk wani masoyin shi ma an cuce shi, kuma akwai hisabi ranar kiyama.
Mm. Gaskiya. Zuri'arsa sosai. Sosai. Mm, gaskiya. Sosai.
To kin gani maganin kar a yi kar a fara. Yau da mutane za mu samu mu bar wa kanmu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana mu yi a cikin addinin musulunci. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake mana umarni yake cewa abin da na umarce ku da shi ku yi ƙoƙari ku aikata shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Me ya ce? Sai ya ce gwargwado. Ai ya san ba za mu iya duka ba, ba za mu iya ba, amma sai ya ce ku kawo shi gwargwadon iko.
Ba za a iya duka ba. Eh, eh.
Abin da na hane ku da shi, shi ma ku hannu gwargwadon iko. Ya san ba za mu iya duka ba.
Mm.
Idan wani ya tashi ya sallar nafila 100, ke ka raka a biyu ya miki, kila ma sai a baki lada irin nashin, saboda shine karfinki.
Mm. Sosai.
Ya in wani yayi sadaka da miliyan 100 ya fito a speaker an ce ai wani ya ba da miliyan 100 a gyara masallaci, ke kai naira 10 ko naira 20 ko 50 ko naira 100.
Mm.
In kika yi ikilasi ladan wancan din Allah ya ga ke ma ƙoƙarin ki kenan, shine arzikinka, shine daidai kokarinka.
Sosai.
To amma kuma abubuwa da muke shigowa da shi cikin addinin musulunci, musamman ma wannan wasan kanin mijin, yana haifar da matsaloli da yawa.
Mm. Mm. Gaskiya.
Akwai matsaloli da yawa. Kin ga inda na yi bayani akwai zargi, sannan akwai rashin jituwa.
Mm, ba ma zargin ba ma sayyada, zai iya haifar da zinace-zinacen tsakani, Allah ya kiyaye.
Yana ma haifarwan, yana haifarwan. Ɗazu na yi waccan bayanin, ai kin gani tsohuwar gidan ce fa ta faɗa, ta ce gashi gashi, ta ce ita dama tun da ta ga irin take-taken abubuwan da suke dama, ta ce saboda babba ce, ta ce dama ta san wani abu zai zo kuma makamancin wannan ɗin.
Mm. Mm. Sosai.
Kuma ƙarshe aka zo ba zaman lafiya, yana aka zo kuma shi dai duk da dai mijin wannan ɗin shi gaskiya bai ma sani ba.
Eh.
Zama yawanci idan ya fita ne sai kuma wancan ɗin ya zo, sai kuma sai kiga an hau wa'yansu irin abubuwa na wasanni.
Wasanni.
Yau abokin miji ma ya zo, Allah bai kiyaye ba, an yi abubuwa, balantana kuma kanin miji da dama shi zai iya zuwa ya ɗauki kan miki kwano, zai iya zuwa ina flask, wata ma tana ka ajiye min flask ina wallahi a ciki yau zan ci abinci.
Kusan koyaushe. Mm. Yana ƙwarai.
Wani ma inda ma mijin ya saba zama zai zo ya zauna, kuma wai duk wasa zai ɗauka ya cinye ma, ya haɗa ki faɗa ma ke da mamijin idan mamijin ya dawo.
Nan zai zo ya zauna ko wani abincin mijin ma zai ɗauka ya kama ci. Mm.
To kin gani duka abubuwa fa suna haifar dai da hautsini da yawa akan wannan wasan.
Mm.
Shi wannan wasan fa babu tsari. Yau yau ko al'adance ne ma ba shi da wani tasiri, balantana kuma a cikin addinin musulunci.
Gaskiya.
Yau addinin musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya mana magana.
Gaskiya.
Kin ga yau dai wannan shi kanin mijin da zai shigo ɗakin mata, ai an ce ma sai wani ma sai ya nemi ma izini ya shigo.
Mm.
To shi kanin mijin nan fa baya ma sallama. Shin ya ga dama ne ko idan ma mai hankali ne ma na ga in ya salama alaikum din shi ma zai daga labulen ne kawai ya bankaɗo labule.
Sai ya bankaɗo.
Ba a sani ba a wace shiga ce.
A shirye take.
Yawwa, a shirye kake ko yaya, yau ko adanka ya gani ma fa kin gani haramun ne.
Tana cikin sutura ne? Sosai.
Tunda a cikin Alkur'ani mai girma ai an gaya mana a cikin suratul Nur, Allah subhanahu wataala ya ce kar ma mu bayyana adan mu mu mata.
Ballantana.
Ko ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, har Allah ya ƙirga mana wajen guda 11.
Mm.
Ya ce ya ku matan mu'mine, kar ku bayyana adanku. Yace kar mu bayyana adanmu sai dai gawa, sai dai li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajen mu kawai. Yace sai dai ga mazajen ku kawai, ko kuma iyayenku wanda ya haife ka, babanka ne wannan, to dan ya ga adanka ba komai.
Mm. Mm.
Wannan dan uwan babanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, dan ya ga adanka ba komai. Amma kin ga duk lissafin nan da aka yi ba kanin miji.
Babu.
Yau sai dai ƴaƴan miji. A ce misali mata ce ta yi aure, sai zama mijinta yana da ƴaƴa samari, to dan ya sun ga adanta aikin gani ba komai.
Mm. Yara. Mm.
Yauwa ƴaƴan mijin a ce ma sun girme ta, a ce ita an auro ta ma shekara 10 zuwa 20, sai kuma a ce ƴaƴan ma har da mai shekara 30, to dan sun ganta ai babar su ce, ba wani mu'amala a tsakanin su.
Mm. Yarinya. Mm. Matar babansu ce sosai.
Ko kuma ke ma a ce misali kana da yaya, yayan yana da manya-manyan ƴaƴa sun haife ka ma, to dan sun ganka ba damuwa.
Mm.
Ko ƴaƴan yarka shi ma a ce sun ga jikinka ba damuwa. Amma kin ga duk wannan lissafin ai babu kanin miji, sai dai yaro ƙarami.
Ba ƙanin miji a ciki.
Allah ya faɗa ya ce dan ya ga jikinka shi ma wanda yaro ƙarami, aw diflil ladhi lam yazharu ala auratin nisa, ya ce sai yara ƙanana wanda ma ba su san ma meye mace ba ma. Sai kuma ya ce sai masu bara, wanda almajiri ne kamar misali dai gashi nan kawai shi abinci ko yake nema mabukaci, to sai irinsu.
Mm. Mm.
Amma kin ga a nan babu wani kanin miji a ciki, to kanin miji bai taso ba.
Ƙanin miji gaskiya.
Yau kanin miji dai yayi hankali yau, dan shi ma kan shi kanin mijin yau.
Mm. Ita ma matar wan ita ma na'am.
Kuma kin ga Malama Saratu, mu kanin mijin ko yanzu haka shi inda zai auro matar kuma shi a ce wani kanin nashin zai masa, ba zai yadda ba.
Ba zai yadda ba, ba zai yadda ba gaskiya, gaskiya.
To ko kin gani ba zai yadda ba, ba zai yadda ba.
To wasu hanyoyi ya kamata a ce mun bi don kau da wannan wasan ƙanin mijin?
Na'am. To wasan kanin miji dai na farko sai dai in fara cewa a dai ji tsoron Allah. Tunda dai tsoron Allah nan kin gani shine kan gaba.
Na'am.
Yawancin mutane idan aka ce a ji tsoron Allah sai su ɗauki tsoron Allah, to meye ne tsoron Allah? Kullum sai a ce a ji tsoron Allah, a dai ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah.
Mm. Eh, ban tare ki ba.
Na'am.
Ɗazu ne ko jiya ne na ji wai wani na magana daga an ce ku ji tsoron Allah sai su ce wai to me suka yi?
Eh na'am, haka ne mutane sai a ɗau tsoron Allah wani abu ne. Kuma shi tsoron Allah nan ma fa shine kusan kai kanka ɗan adam shine tafiyar ka aljanna.
Tunatarwa ne sosai. Tunda dukkanmu masu laifi ne.
Dukkanmu masu laifi ne. Kuma su kansu annabawa ma da Allah yake kiransu akan su bi shi, ai da tsoron Allah ne.
Sosai.
Yawwa, kuma su kansu annabawa ma duk kiran da za su yi wa ɗan adam ai da tsoron Allah ne. Kuma ba ka samun komi a duniya fa sai ka ji tsoron Allah.
Mm.
In arziki kake nema tsoron Allah za ka ji, Allah sai ya maka arziki.
Sosai. Mm.
In ilimi kake nema tsoron, kuma Allah ne da ya faɗa cikin Alkur'ani kusan abubuwa tara, wanda in kika tara wa'annan abubuwa guda tara Malama Saratu su ne kusan za a ce rayuwar mutum, kuma su ne dukkan wani biyan buƙata na duniya.
Mm. Rayuwar mutum. Mm. Mm.
Kin ga in aka ce yau dai kowa yanzu wa yake so, za a ce wani yanzu ya shigo nan gidan tibin ya ce dan me kuke so, la kowa zai fara cewa kuɗi.
Mm. Kuɗi.
To kin ga idan kana son kuɗi Allah ya ce wattaqullah menene wala wa man yaj'al mene, na manta sura a cikin nan kuwa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Makaraja. Min haythu la yahtasib.
To kin ga Allah ya ce idan kuka ji tsoron Allah, Allah ya ce zan azurta ku ta inda ba kwa tsammani.
Sosai, sosai.
To kin gani an samu arziki da tsoron Allah. Sannan kuma idan mutum yana son aljanna, shi ma Allah sai ya ce uiddat lil muttaqin ko kuma uidal muttaqun.
Mm. Mm.
Allah ya ce na tanada ta ne, na shirya ta saboda wa ice masu tsoron Allah.
Masu tsoron Allah.
To kin ga aljannar ma ashe sai da tsoron Allah, ashe kuɗi ma da tsoron Allah.
Mm, gaskiya.
Yanzu kuma a ce mazauratin mutane ai ana son ilimi, ko yanzu yana so a ce ai ko ilimin turanci ne a ce Allah ya baka ka zama wani abu a duniya, amma ilimin Arabiya kai na Islam kowa dai yanzu yana dai so dai a ce ya zama wani ko ya zama wani shehin malami ko kin zama wata babbar malama a duniya, ai kowa iya son ilimi.
Mm. Eh. Mm. Mm.
To shi ma ilimin da fa ba a samu ta sai da tsoron Allah.
Ilimi sosai.
Kuma Allah ne ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah a cikin suratul Baqarati.
Mm.
Allah ya ce ku ji tsoron Allah, in kuka ji tsoron Allah, Allah ya ce da kaina zan sanar da ku, sai in ba ku ilimi mai amfani, da kaina zan sanar da kai in ji Allah.
Mm.
To kin ga ashe ku da tsoron Allah mutane ne suna ga tsoron Allah wai ba komai ba ne, sai zama ma kaman wani irin ai magana ne na yau da kullum, wance fa ki ji tsoron Allah to, ko kuma sai a ɗauki ma magana kaman ta izgili, ba a san ma meye tsoron Allah ba.
Allah kenan. Mm. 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 Eh. Eh, ta izgili shine ai sai ki ji wai a ce wai to me na yi?
To me na yi?
Dan an ce ka ji tsoron Allah.
Wai an ce ka ji tsoron Allah, to na yi wani laifi ne? Kuma magana tsoron Allah nan fa ita ce dukkan wata rayuwa ta ɗan adam.
Rayuwa gaba ɗaya.
Yau ko mutum ne a ce yana da makiya sun dame shi, yana so Allah ya kare shi daga sharrin makiya, wallahi tsoron Allah ne zai tsare shi.
Sosai, sosai wallahi.
Kuma Allah ne faɗa a cikin Alkur'ani mai girma ya ce in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an, ya ce in kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah, ya ce sharrin makiya ma ba zai same ku ba.
Sosai.
To kin gani ashe tsoron Allah ne ma zai kare mutum daga sharrin makiya.
Mm, daga sharrin maƙiyi.
Sannan kuma wani zai ce shi duk abin da yake yi ya fi so ya ga Allah yana masa komai da komai yana tafiya daidai yadda ya kamata, Allah ya raba shi da dariyar makiya.
Mm. Mm.
Zai ce duk abin da zan yi Allah kamun, Allah duk abin da zai yi. Yanzu kamar maganar nan da muke, ai Allah ne ya tafiyantar da mu a hanyar daidai, har zaka ji ma abubuwa yawa yin Allah ne kawai.
Yin Allah ne kawai, eh.
To wani zai ce Allah ni duk abin da zan yi kawai Allah kamun, in kasuwanci zan yi Allah kamun, Allah idan ma aure zan yi Allah ka sa ni a tafarkin daidai.
Mm. Kamar.
To wallahi ko wannan ma kake so sai ka ji tsoron Allah.
Sosai.
Kuma shi ma Allah din ne ya faɗa, ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ya ce idan kuka ji tsoron Allah, Allah ya ce zan sa dukkan al'amuranku za su zama daidai cikin sauƙi.
Ku sauƙi. Sauƙi.
Allah zai shiga cikin al'amarin, duk abin da za ka yi Allah zai maka. To kin ga wannan ma tsoron Allah ne yake kawowa.
Sosai.
Gashi nan abubuwa da iri-iri a Qur'ani. Wani kuma zai ce tsoron Allah ne kawai ya shafi rayuwa ga baki ɗaya.
Tsoron Allahn dai kawai ya shafi rayuwar mu gaba ɗaya.
Wani kuma zai ce a ni ba wannan nake so ba, ni wutar Allah kawai nake jin tsoro. To Allah ai dama ya ce dukkan mu wa in minkum illa waridhuha, ko ya ce dukkan mu sai mun hauta kan siradi sannan za mu tafi aljanna. Kana ala rabbika katman maqdiya. Allah ya ce na riga na yi stamp, an buga, an tabbatar da duk dan adam sai ya bi ta kan siradi sannan zai tafi aljanna. Sai Allah ya ce amma me? Ya ce wani najjil ladina taqaw. Ya ce amma masu tsoron shi ya ce zai tsiratar da su, su ne za su wuce. To ashe ko kin ga da tsoron Allah ake ma wuce kan siradi, saboda gada ce.
Tsoron sosai. To Allah ya ƙara mana tsoron shi.
Amin amin. Da tsoron Allah ake samun komi. Wani kuma zai ce a'a ni da ina so da yanzu wani babban bawan Allah, irin manyan waliyai da ake faɗan su a cikin Alƙur'ani mai girma.
Sosai.
Allah yake cewa ba su da tsoro, ba su da bakin ciki. Ba shine Allah yake faɗa ba, la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. To wani zai ce shi irin su yake so. To su ma Allah ya ce menene? Sai ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Yace su ne dai masu imani kuma suke tsoron Allah.
Masu tsoron Allah.
Sai ka zama waliyin Allah, sai ka zama wani babban bawan Allah, har ya zama ana kwatance da kai, ana ai wane yana daga hannu Allah yake karɓa.
Eh, tsoron Allah.
Me yake jawo? Tsoron Allah. To kin gani dukkan wani abin da ya shafi rayuwar dan adam tsoron Allah ne.
Rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Wani kuma zai ce ni da duniya nake tsoro, Allah ka sa an gama lafiya. Shi ma Allah ya ce idan kana so ka gama da duniya lafiya, shi ma ka ji tsoron Allah. Allah ne ya faɗa wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce gamawa lafiya da cikawa da imani da mutum ya fita a duniya lafiya, ya ce na mai tsoron Allah ne.
Tsoron Allah.
To kin gani dukkan wata buƙata dai ta dan adam tsoron Allah ne yake kawo ta. Tsoron Allah ne kawai yake kawo ta. Amma idan muka ce bari mu kauce, to shikenan sai Allah ya barka da shedan.
Da sosai.
Shi kuma shedan dama ba shi da wani menene wani alƙawari sai wuta. Dama shi dan wuta ne. Dama duk wanda ya bi shi ai dama shi ai duk rayuwar duniya kika kalla komai a duniya bibbi Allah yi. Allah ne kaɗai wuturi shine guda ɗaya. Amma komai na rayuwar duniya zaki ga biyu ne. In aka ce sama da ƙasa ko rana da dare, yawwa a ce misali rayuwa da mutuwa, namiji da mace, yawwa yunwa da ƙoshi, sauƙi da rashin lafiya.
Da dare. Mace da namiji. Mhm. Mm.
To idan kika duba za ki gani komai a duk duniya komai guda biyu ne. Duk abin da Allah ya yi a duniya biyu ne. To kuma sai aka ce wuta da aljanna, shiriya da bata.
Aljanna. Da ɓata.
To ga shiriya ta farkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan kuma sai shedan sai ya ja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daman aka rasa ɗaya, dama za a ce ɗaya ko in dai aka ga yanzu mutum baya rayuwa a duniya, ba baya cikin rayayyu, ina yake?
Sosai.
In aka yanzu duba mutum kaf a duniya aka ga ba wani, ina yake?
Ya mutu. Ya mutu.
Ya mutu. To shi ma haka idan aka duba ka baka wannan hanya ta manzon Allah, to kana ta shedan ne fa.
Kana Allah ya tsare mu.
To kin gani, to shi yasa dole za mu ji tsoron Allah.
Mm.
Yau da kuma ma bai ji tsoron Allah ba, yanzu dai ai mun yi ma bayani sosai akan maganar tsoron Allah, da shi ake samun komai.
Mm.
Amma idan aka ce za a fita daga hanyar tsoron Allah, to wallahi dan adam zai kwana cikin dana sani, kuma har rayuwar shi ta kare.
Mm.
Kuma idan ya je lahira ba wani sauƙi fa. Yau dan Allah da yawa baya karɓan uzuri ranar tashin alkiyama.
Babu.
Aka ce da yawa ma mutane sun kawo uzuri ranar kiyama, Allah zai ce zai tsine musu albarka ma. Ya ce la'antar Allah ta tabbata a gare ku, kuma walahum la'anatu walahum su'ud dar. Tsinuwar Allah ta tabbata a gare ka, kuma mummunan gida shine makomarka.
Mm.
Duk mutumin da ya kai wai uzuri ranar kiyama ce ma Allah ban sani ba, baka sani ba ne yanzu ne zaka nemi uzuri?
Gaskiya. Ba wannan magana.
Babu maganar ban sani ba ranar kiyama. Mu ji tsoron Allah, da abin da za mu yi mu ji tsoron Allah.
Mm.
Dan kuma Malama Saratu, in kika duba za ki ga wasan kanin mijin nan da ake yi, sai ki ga yawanci inda mijin yana nan fa ba a wasan.
Mm. Na'am. Eh. Ba a yi. Ba a yi.
Yaya miji yana nan ba za a yi wasa ba sai idan baya nan?
Sai baya nan ba gaskiya kenan.
Ashe kuwa ba gaskiya. Ai Annabi ya gaya mana, da wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi ka gaya min menene kaman halayen kirki.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ka tambayi zuciyarka biyayya, ko wanda zuciya ta nutsu da shi, wanda zuciyarka idan ka yi abin yanzu a ce kamar misali kana yin abu a ɗaki dan wani ya shigo don Allah zaka damu.
Mm.
Amma idan abin sai in baka da gaskiya.
A'a, sai dai baka da gaskiya. Eh.
Amma idan abin da ya zamana na barna ne, sai kiga baka so ma kowa ya san abin.
Ba ka so a sani. Eh, kana yi kana ɓoyewa.
Saboda me? Saboda ka tabbatar barna ne. To me isa ita matar da take wasan kanin mijin da shi wannan kanin mijin, me yasa idan a gaban miji
Mijin ba a yi a gaban mijin ko a gaban 'yan uwan mijin ko ko a ce iyayen miji.
ko a gaban yan uwan miji sai in baya nan, ko a gaban iyayen miji, sai ki gani sai idan an kaɗe ta sai kuma a dinga wasa, ai kanin mijina ne.
Mm.
Wallahi Malama Saratu, wata ran na taɓa kwanciya a asibiti da wata yarinya ta Jude, lokacin Jude tana nan, da wata kanin mijinta yana zuwa gurinta.
Na'am. Mm.
Wallahi inda kika san mijinta, wallahi da ban san ma ba shi ba ne mijinta. Sai daga baya da mijin ya zo, ashe dattijo ne ma.
Eh.
Inda suke zama a bakin gadon asibiti, ga ta gashi su ci abinci tare. Sai daga baya sai aka ce min ai ba shi ba ne mijin nata, ga mijinta can da ya zo daga baya. Da yake mun kwana wajen kusan satin mu ɗaya, kwanan mu 6 da su.
Eh, eh.
Komi tare suke da ƙanin mijin. Ni ban sani ba.
To ina amfanin wannan?
Wallahi ban sani ba, sai na ga suna yin abubuwa tare, komai tare, komai tare. In ya zauna, har idan kamar misali mutum ya zauna haka a gado, wani lokaci kin gani idan ya shiga cikin gadon, ai kafarsa tana dan dangalewa.
Mm. Eh.
To idan kafar ta dangale, sai kiga ya dora kafar shi akan nata. Sai kiga ya dora kafar shi akan kafarta a bakin gadon asibiti.
Allah ya kyauta.
Sai daga baya sai aka ce min ai wannan dan dattijan da yake zuwa shine mijinta, ba wannan ba.
Shi ne mijinta.
Naga wannan ma a asibiti da ido na.
To kin ga wannan kakan zargi ma zai shiga, ba baban zargi ba.
Eh, sosai sosai, ni na zata ma mijinta ne.
To suka yi wannan, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Allah mun tuba ga baki ɗaya, astaghfirullah.
Suka yi wannan a gaban mutane kuma dan Allah, astaghfirullah, ina ga bayan kuma idon mutane.
Allah mun tuba, astaghfirullah, sosai sosai. Eh, sosai. Haka ne, haka mutane suke da yawanci. Za ki gani an ce wasan kanin miji. Wasu ma ba wasan kanin mijin ba, za ki ga wasu ma matan wasan ma abokin miji, duk da dai ba maudu'in muka ɗauko ba.
To, eh, shi ma jan hankali ne.
Amma za ki gani abokin mijin ma, sai ki ga wai wani lokaci kuma abokin mijin da ka ya ga mijin baya nan, amma ba a samu wasan kanin mijin ba. Sai ki ga dai yawanci ko wajen walima ne naje ina jan hankalin yara amare da za su shiga na farko farko.
Mm. Hankalin mutane, eh, eh.
Yawanci ina yin wa'azi akan wannan.
Mm.
Yawanci malama Sa'adatu, sai ki ga idan kaman an ce an kai amarya, sai ki ga wani sai ya sarƙafi gidan.
Eh.
Wani ko da yarinya ta ce ai wanan baya nan, sai kuma ya zauna, in ma da TV sai ce samun tashar guri kaza, ko kuma kunna min wajen da ake ball.
Baya nan sai ya shiga. Ye? Eh.
Shikenan kuma idan mijin baya nan kuma nan ne shi gidan hiransa. Yawanci za ki ga abokanan miji yawanci suna irin wannan. Sai kuma a ji wani ma idan ta gama abinci, wani ma a nan gidan ne zai dinga zuwa, kuma fa mijin, wallahi wani ma mijin sai ki ji an ce baya nan yayi tafiya.
Eh.
Amma kuma sai ki ga wai shi nan ne gidan hirarsa. Daga mijin baya nan, wani ma sai ya ma faki mijin baya nan, sai kuma izo, eh, dan haɗa min ti.
Sannan ya shigo.
Ina wayan nan taki, ko kuma a ɗauki remote, dama ta kunna TV, sai kuma a ɗauki remote a dinga danna dannan wace tasha zai kamo, sai kuma ya zauna ya wayance, sai kuma ya hana yar mutane sakewa. To kin ga duka irin wannan.
In me kin ga in mai kunya ce, mai halin ƙwarai, eh.
In mai kunya ce, in mutuniyar kirki ce, na'am. To amma kuma kin ga aka samu kuma dama za ni ce ta tadda mu je mu, ai kin ga kuma a nan ma shedan ne zai zo ya zauna, kuma a zo a yi ta aikata abubuwan banza.
Shi kenan. Wa iyazu billahi. Eh, kuma bare sheɗan ɗin zai ta ƙawata musu abubuwan, eh.
Na'am, juna haka ne.
To wani kira zaki wa al'umma don samun tsaftatacciyar rayuwar auren? Kamar wannan misalin da kika kawo na abokin miji ya sarƙafi zuwa gidan abokin shi musamman in baya nan.
Na'am. Na'am.
Da shi kanshi asalin maudu'in namu na wasan ƙanin mijin.
Na'am.
Ya za mu yi don wurin tsaftace rayuwar aurenmu?
Na'am. To Hausawa dai sun ce ma maganin kar a yi kar a fara ko yawwa.
Mm.
Idan dai mutane, tun da yanzu ai kin ga yanzu ai ilimi ya wadata, ko ba haka ba?
Ya wadata. Mm.
Yanzu ilimi ya riga ya yi zama mai faɗi a ko'ina.
Sosai.
Idan dai ɗan adam musulmi ya san me yake a cikin addinin musulunci, to hakika zai kiyaye kuma zai tsabtace rayuwarsa.
Gaskiya.
Idan kuma baka sani ba, ai yau ko Hausawa ne ma akwai wani karin magana da suke yi ma, za ki ga wallahi kaman a cikin littafin Allah ne.
Mm.
Yawancin Hausawa iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Yawanci za ki ga suna ɗauko maganganu, za ki ga idan suka yi maganganun sai ki ga wani abu ma sai ma ki tsince shi a hadisin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanaki ina karatu a wajen malami na sallallahu alaihi wasallam, sai na je ya min wani hadisi, Allah ya saka mata da alkhairi.
Mm.
Sai na ji ya min wani hadisi, sai ice tafiya yankin azaba.
Amin ya rabbi.
Ni na zata da karin magana ne na Hausawa, ashe Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ice tafiya yankin azaba ce.
Mm. Karin eh na Hausawa. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi rana ko ina karanta hadisai ko sai na zo kan wannan hadisi, nace malam, dama Annabi ne ya faɗa?
Wan hadisin.
Yace Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To kin gani akwai abubuwa da zaki gani iyayenmu na da sun faɗa kaman karin magana, kaman a ce daga kin gaskiya sai ya bata.
Sai ɓata.
Kin ga karin magana ne, amma kuma sai kiga kaman Allah ne ya faɗa.
Mm.
Ko kuma su ce bin na gaba bin Allah, ko a ce misali jima'ar da za ta yi kyau Laraba ake gane ta.
Mm. Bin Allah. Tun daga Laraba. Eh.
To kin gani irin wa'annan abubuwan sai ki gani ba gashi dai yau ko irin wa'annan abubuwan ka riƙe su ma mutanen da nan ai shi suka rirrike, suka kula da kansu kuma suka kiyaye ayyukansu.
Mm.
Su fa mutanen da fa wani ma wallahi aka ce qul wallahu ya haddace da shi ya gama sallolinsa har ya rayu har ya mutu.
Mm. Mm.
Akwai kuma wani sahabi ko da ke ma a dama nan wajen kakanninmu da wata zaki gani tsohuwa ko tsoho da aka ce fa man ya amal misqala zarratin, shi fa suka riƙe suka zauna da duniya lafiya.
Mm. Mm.
In ka aikata alkhairi daidai da ƙwayar komayya za ka ga abinka.
Haka ne. Za ka gani.
In ka aikata sharri daidai da ƙwayar komayya za ka ga abinka.
Shi ma haka.
To shi suka riƙe fa sai zame musu izu 60, sai zame musu sun yi hadda Qur'ani, sai zame musu sun zauna cikin yaddar Allah, kuma sun nemi yaddar Allah, kuma sun tafi lahira.
Haka ne. Natsuwa da kwanciyar hankali, eh.
Yanzu ko irin cutake cutaken nan na zamani, kin ga lokacin su ai babu, sun zauna lafiya, ba su da wani an sa bom, ba su da wani wane ya fita bai dawo ba, ba su da wani an yi hatsari a ina ne, duk ba su da shi.
Babu.
Allah bai musu jarabawa na wa'annan masifun ba da yanzu mu muka ɗauko masifu aka ɗora Akan abubuwa na wanda ba Allah ne ya ce mu yi ba, to Allah kuma sai ya bi mutane da masifa.
Mm. Mm. Sai ya jarabce mu.
Yanzu ko wannan corona ma ai saban Allah ne ya jawo. Da yawa malamai sun faɗa, sai kiga abubuwa da yawa yawanci saba ma Allah ne.
Mm.
Kuma annabi ya faɗa kusan abubuwa shida, ice da abu shida.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
In kuka yi kaza to Allah zai muku kaza, in kuka yi kaza Allah zai muku kaza.
Eh.
To kin gani yawanci, amma inda a ce mutane da za mu kiyaye, a ce mu kiyaye kowa ya zauna lafiya.
Mm.
Shi wannan miji da ya san ba matar shi bace, ƙyale yar mutane ta yi aure. Ita kuma wannan ita ma ta san ba mijinta ba ne. Ai Allah dama ya faɗa, ya ce mijinta kawai za ta ba. Annabi ya faɗa mana har ma ice da zan sa wani ya ma wani sujjada, ice da na umarci mata ta yi wa mijinta sujjada.
Mm. Ta mijinta.
To da za ta riƙe wannan, ta kyautata wa iyayensa, ta kyautata wa ma dan uwan mijin.
Mm.
A ce ma misali saurayi ne an auro ki, sai ya zamana ya ke amarya ce kina gidan kin yi abinci dan plate ko a dan plus ki dan samu dan ya zama ma kwanan shi ne.
Mm.
Ai muna da wadata, mu ba irin mutanen da ba ne za mu ce ba mu da komai.
Mm. Mm. Gaskiya.
Mutanen da ne su imani suke da shi na arzikin imani da arzikin soyayyar Allah da soyayyar Annabi da arzikin riko da gaskiya, su shine arzikin su.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Amma mu yanzu sai aka bar mu da tufafi da kayan kyale-kyalen duniya.
Mm.
To yanzu a ce zaki ɗauki ɗan plus haka misali, ki ce wannan na cire ma wani, ko ma iyaye sai ce to kun gani yana da ƙani, shikenan idan kin yi abinci ga kwanan wane nan, idan ya zo ko waya nan ma sai ki kai ki ce wane ga abincinka.
Mm.
Ai kin gani akwai girmamawa a cikin wannan.
Mm. Mm.
Amma kuma ya zo shi ya fara wa'insu abubuwa, ke kuma kin kula shi, to ai kin gani duka an taru an zama daidai kuma.
Abu ya lalace. Laifin daɗi ƙarewa.
Yauwa, na'am.
Shirin namu ya zo ƙarshe. To masu kallon mu da sauraron mu da muka kawo ƙarshen shirin mu tara a gaba idan Allah ya kai mu.